Muddin ana son zaman lafiya, a daina training ɗin waɗannan sojojin a gida. Ko kai su je training a Pakistan, su je training a Belarus, su je training a Isra'ila, kamar yadda Goodluck Jonathan Ebele ya tura wannan 2013, 2014. A zo a cigaba da waɗannan training ɗin. Duk wanda zai ce maka za mu zo mu training ɗin mutane a gida ko a jaji, wallahi ba za su iya ba, ba za su iya ba. Those days when I was in the bush, mun san masu faɗan kuma mun sanya ake yi. Da haka bai kamata a ce a irin halin da ƙasar take ciki ba, muna fama da bandit, muna fama da Fulani, muna fama da ACN, muna fama da
Wato jama'a, da Allah ina son wannan bidiyon da zan yi ku min sharing ɗin shi ya tafi gun Aminu Warkal da Allah. Duk da dai ina masa, ina bibiyansa, ina kallon bidiyoyinsa, kuma yana burge ni. Yana ɗaya daga cikin wanda idan ta wani ɓangare ya ɗan saba, wani lokaci yana ɗan biyowa hanya. To da Allah Aminu Warkal, ina so in wannan bidiyon da kai kayi wani babban kuskure a wannan bidiyon. Kuskuren shine bayan ka kira ƙasashe, wai sai ka ce wai a ɗauki sojojin Najeriya a kai su Isra'ila a yi musu training. Yanzu kai dan girman Allah, a matsayinka na ɗan arewa, ya kamata ka ambaci wata ƙasa wai Isra'ila? Isra'ila, dan Allah da kai wannan ba abin kunya ne da kai ba? Shi yasa wani lokaci ko duk da yanda muke ta ƙoƙari mutanen mu su waye, su gane, su gane, wallahi ba su taɓa ganewa ba. Yanzu kana ganin sojojin kai yanzu kai ya za ka yi ka haɗa training ɗin sojojin Isra'ila fi sabilillahi da sojojin Najeriya? Ya za ka haɗa su? Ka ɗauki sojojin Yahudu ka zo ka haɗa su da Najeriya? Su su yi maganin kansu mana. Shekara nawa suna yaƙi da dakarunmu na musulunci na Gaza, kaga sun yi nasara a kai? Kana gani yadda muke kawo bidiyoyi yadda ake sauke su, yadda ake musu kaca-kaca. Yanzu kai ba abun kunya ba ne a matsayinka na musulmi ka ce wai a ɗauki sojojin Najeriya wai a kai su wani guri a je a ƙara musu training? Kai bari ma tambaye ka, wai yanzu kai ba abun kunya ba ne ma ka ce a ɗauki wasu sojoji wai a kai su Pakistan ko a kai su ina ko a kai su ina? Dan Allah ba abun kunya ba ne a tarar kai a matsayinka na Najeriya, a matsayinka ɗan Najeriya? Su wa'anda ake yaƙin ina aka kai su? Daƙiƙai ne ba, ba su san komai ba, amma suka zo suka gagari sojojinku. Dalilin haka ka sa ka fece, bayan ka fece ka je ka yi ritaya. Da yanzu ka gane kuranka, da ka tsaya sojan mana. Wa'anda ba su da training, ba su da komai, ba duniyar ba, ba lahirar ba, su sa ku su fatattake ku, su fatattake ku. Wai kuma ka zo kana kiran cewa wai a ɗauka wai a kai wata ƙasa, ƙasar da duk duniya kowa san azzalumar ƙasa ce. Ai kaga ta inda ba za ku samu nasara ba kenan. In dai wannan tunanin da kai na ɗaukan sojoji wai a kai su Isra'ila, a kai su ƙasar Yahudu a yi musu training, wallahi Najeriya ba za ta taɓa samun nasara ba. Arewa ba za ta taɓa samu, ba za ta taɓa gyaruwa ba. Kai muna ganin ka mai hankali, musulmi ɗan musulma, cikakken musulmi, ka dinga cewa wai a ɗauki wasu sojoji wai a kai su a ji a musu training. Su sun yi maganin nasu ne? Kana ganin ba irin wutar da ba sa zubawa, ba irin in gaba da gaba ne sai mu kawo maka iya adadin sojojin da dakarunmu na Gaza suka ga, wanda ga su nan kana kallo ana bin su, ana kisan su, ana ɗauke su da ban wai ka ce wai a ɗauke su. Wallahi shi kai, inna lillahi. Wallahi Warkar ka bani mamaki. Wallahi ban taɓa tunani wannan kalma za ta fita a bakin ka ba, ban taɓa tunani ba wallahi. Wallahi shi yasa ba za mu taɓa fita ba wallahi. Duk kiran da muke yi, duk ihun da muke yi, dan girman Allah, dan mutanen mu su gane domin su ceto arewa, wallahi ƙara dirmiya arewan a cikin masifa suke. In dai irin wannan tunanin da kai shine kake ganin wai tunani ne mai kyau, wallahi al'azim shekara 100 ba za a taɓa samun zaman lafiya a arewa ba. Nawa suke, mi suke? Su da su ne suka sako masifar, su suka sako bala'in. Duk wani abin da kake tunanin cewa su ne da su da ƙasar America, ku rabu da su mana, ku je ku gayyato China mana, ko kuma ku gayyato Koriya ta Kudu mana, ko kuma ku je ku gayyato Rasha mana, in ko kuma ku gayyato Iran mana ku gani. Na rantse da girman Allah, arewa ba za ta yi wata 3 bai ta samu zaman lafiya ba, za ta yi wata 3 ba. Ka je ka ɗauko mana Isra'ila, ko da ke bautar Yahudawan kuke, shi yasa saboda kun ɗauke su allolinku. Ka gyara kalamanka, kai musulmi ne, kai musulmi ne dan musulma. Ka zo kana kiran waya ɗauki sojojin wasu guri wai a kai su ƙasar Yahudu, za a je wai a yi training ɗinsu saboda a su zo su yi faɗa da wanda ba su da bindiga, a da wanda kai ba su da training ko ina, daga wannan dajin sai wannan dajin da su a zuwa ɗauki sojojin Najeriya masu ƙwarewa. Kai kanka ka san inda matsalar take, shi yasa ka fita ka bar soja. Ka sani, ka sani duk wani abin da kake ji muna faɗa akan Najeriya, wallahi duk iri irin ku ƙananan sojoji da taya sojoji su suke gaya mana abin da yake tafiya, da kuma wanda suke cikin sojojin su kira mu su ce kar mu faɗi sunan su, su suke gaya mana yadda ake tafiya abin. Ka fito ka faɗi gaskiya yadda za a samu zaman lafiya, ba ka je ka dinga kamo nan ka kamo nan ba. Muna da ƙwarewa, muna da komai. Sai an yi magana ku zo ku ce Najeriya, Najeriya. Ku ne mahaukata, ba ku san me ake. Najeriya an riga an raba ta, kuma bayan an raba ta din an riga an siyar da arewa, kashe mu kawai za a ci gaba da yi. Ku dawo hanya ku gani.
Ku kama inda za ku kusa, ku rabu da wa'annan Turawan, ku gani, ku ce ku ɗauko ƙasashen da suke haɗe. In kuma kuna ganin Najeriya ba za ta iya ba, a raba arewan. Duk da dai suna cewa wai idan an raba arewa ba mu da mai, ba mu da komai. Na rantse da girman Allah, a yau aka raba arewa, wallahi azim muna da ƙasashen da za mu gayyato, wallahi cikin wata 3 sai kun nemi wannan bandit ɗin kun rasa. Wata 3 wallahi sai arewa ta zama lafiya. Kuma sannan duk wani ma'adanai da kuke tunani, wallahi ba za a yi shekara ba sai an tono na ko ina, da na Zamfaran, da na Maidugurin, da na ina, na ko ina sai an tono, kuma sai arewan ta zauna lafiya. Amma da yake ku daƙiƙai ne, jahilai ne, ba ku san komai ba, sai dai ku je ku mai da hankalinku a America, ku mai da hankalinku a ƙasar Yahudu, ku mai da hankalinku a Faransa. Ina za ku zauna? Kai da kanka ka riga ka san me dalilin, ka sani, ka zauna a Maiduguri, ni dan Maiduguri ne, ka san da na san dalilin da ya saka gudu ka gudu ka bari. Ai ba zai yi ba. Wallahi ba sojojin ku za a kashe ba, wallahi sai an kashe sojojin Najeriya gabaki ɗaya, kuma an shiga garuruwa an kashe ɗaruruwan mutane kamar yadda aka kashe a baya. Yanda aka yi wa garuruwan mu, aka kashe iyayen mu, aka kashe dangin mu, wallahi yanzu aka fara. In dai wannan tafiya ce, in dai wannan tafiya ce, duk abin da za ku faɗa sai ku faɗa, saboda mu ba mu hango gyara ba, ba mu hango gyara ba, saboda kowace ƙasa muna hango gyara, muna hango gyara, mu fito mu bayani. Amma Najeriya arewa ba a hango ta ba. Saboda haka mutuwa ce za a yi ta, tunda ko daga kun ce su kuka sa, kuma su ne suke kashe ku. Eh, su ne suke kashe ku. Saboda haka duk wasu ƙananan sojoji wanda wai yanzu wani system ma da daga an ɗauko ga baki ɗaya, sojojin da aka ɗauka sabi yan arewa ne, kuma aka kawo su arewan, kuma aka je aka ba yan bindigan ƙarfi, kuma su zo su kashe matasan sojojin, kuma su ma su karɓi garin, kuma a shigo garuruwa a kashe. Wallahi shawarar da zan ba duk wani matashi ɗan Najeriya, ko ɗan ƙauye ko ɗan Maiduguri, wallahi ya fece, ya fece har Allah ya kawo lokacin da wa'annan azzaluman za mu kawo ƙarshen su. Amma a yanzu wallahi al'azim sai inda ƙarfi ya ƙare. Kisa da kashe sojoji da shiga garuruwa, wallahi sai inda ƙarfi ya ƙare. Sun riga sun siyar, kuma sun riga sun haɗa kominsu, sun haɗa setup ɗin, sun yi komai, kawai lokaci suke jira. Kuma duk wasu manyan sojoji da ƙananan sojoji, in yan kudu ne, da wasu manya-manyan makamai, a yanzu maganar da yake zuwa mana, ko na wani state ana fita da shi, ana yin Abuja, ana yin Lagos da shi, ana yin kudanci da shi. Sai ku tsaya kawai, sai ku tsaya ku tafi a haka, a yi ta kashe ku, kuna cewa Isra'ila, kuna cewa American, kuna cewa Faransa. Wallahi in dai wa'annan ƙasashen za ku kama, to ko ba ku shirya rayuwa ba, wallahi mutuwa aka shirya. Ubangiji Allah.